Boko Haram ɗin duk tattauna da ake yanzu, akwai Operation Safe Corridor a Gombe, inda ake rehabilitation na 'yan Boko Haram da suka tuba. Amma mutane da yawa na da alamar tambaya kan wannan tuban, saboda mutumin da yake da aƙida, in fa ba cire masa aƙidar kai ba, to duk abin da kai fa kwantun ɓauna ne yake wahala ta sa ya yi saranda. Na ɗaya kenan. Na biyu, a rehabilitation na har yau ba mu ji labarin wani fitaccen malami wanda ya san aƙidunsu, ya san sources, littafan da suke dogaro da su, suna shubuha, suna ce Ibn Taymiyya ya ce, Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce, Bin Baz ya ce, Malam wani ya ce, suna kawo hadisi, suna kayan Qur'ani. Har yau ba mu san wani fitacce wanda ya san waɗannan aƙidun, wanda yana iya warware su, irin Isa Ali Pantami, wanda ya taɓa zama da jagoransu na ƙasa baki ɗaya. Har yau ba mu ji wani irinsa ko ire-irensa da aka je da su suka zauna suka tattauna da su har suka warware musu aƙida. Ko su in ka gama duk wannan ka dawo da su, me zai faru bayan hakan? Baka sani.